Kenan. Ran nan mun sauka wani zango, sai na ji ƴan uwana fatake suna labari, suna cewa tunda Allah ya halicce su ba su taɓa ganin wanda ya kai wani wai shi Malam Zurƙe sakarci ba, ba su san yadda muke da shi ba. Da na ji sun ce haka sai na ce musu, a ina kuka gan shi? Suka ce gari kaza, suka ambaci sunan garin da na fito. Na ƙara tambayar su na ce, dan me kuka ce ya faye sakarci? Sai babban ya ce, ran juma'an nan wadda ta wuce muka je gaida sarki, muna nan zaune sai gashi da wani abu a bargo ya zo gaban sarki. Sarki ya tambaye shi lafiya, sai Malam Zurƙen nan ya buɗe bargo ya jawo gawar babban bawan sarki ya ce, ga wanda kake nema a kashe, na kawo maka shi. Sarki ya dubi gawa ya riƙe baki ya ce, dan me ka kashe shi? Sai Malam Zurƙe ya ce, dan ka ce wanda ya kashe shi zaka ba shi jaka guda lada. Dan haka na sa kulki ne masa kum ɗaya jiya da asuba, bugu ɗaya tak ne masa sai ya faɗi. Ko da sarki ya ji haka, hawaye suka zubo daga idanunsa. Ya ce, waye gaya maka ka kashe shi? Sai Malam Zurƙe ya ce, ai kai kai ye kuwa jiya da la'asar ka ce kana son a kashe shi dan ya shiga gidanka sa'ad da ka tafi ran gadin nan na kwanan nan. Da waziri ya ji maganarsa sai ya ce mahaukaci ne. Ko da mutumin ne ya ji haka sai ya dubi wazirin ya ce, kai ne dai mahaukacin ba ni ba. Da sarki ya ji haka sai ya ce, ina bayi, ku buge shi sai ya mutu. Aka yi ta yin kwalkwali da shi ana tandarawa a siminti. Da sarki ya ga ya kusa mutuwa ya ce a kai shi rana ayar kafin ya farfado. Can zuwa al'asar ya farfado, aka kai shi gidan mahaukata, aka sa shi turu aka bankare. Ko da na ji haka sai kuma tausayi ya kama ni game da abokin yawon duniya ta. Na ce in ji ba a ce za a kashe shi ba? Suka ce a'a, sarki ya ce lalle dai kansa ba lafiya ba ne, saboda haka ba za a kashe shi ba. Ina yawo a kasuwa ran nan ina tambayar labarin ruwan Bagaja, sai na ga wata yarinya na ce zan aura. Ashe tana da miji, ba ta son sa ne kawai. Na kira ta muka shirya, ta ce in zo yau da daddare. Daren nan kuwa aka yi maraice da ruwa. Cikin ruwan nan mijin ya dawo, ta hura masa wuta yana ƙahon dande. Ko da na zo sai na laɓe a ɗakin ina leƙen sai na 'yan soshe-soshe. Ashe kuma Malam Zurƙe yana garin an sako shi. Ashe sun shirya ya zo daren ran nan ɗin. Ko da ya zo sai ya ganni ina leƙe, abinka da sarkin lalata, sai ya lallaɓo ya sungume ni ta baya jefa ni ɗakin. Da mijin ya ganni kwaram sai ya ce me ya kawo ka? Sai na mayan masa, wallahi turo ni aka yi. Zan ruga sai ya tashi ya kama ni, ya sa na ɗakin awaki ya rufe tare da su. Da safe ya kai ni gidan sarki, sai ni shawara a raina na ce tabarmar kunya fa da hauka kan naɗe ta, saboda haka na tsira hauka ƙarfi da yaji. Sarki ya tambaye shi dalili, ya gaya masa duka. Sa'an nan ya dube ni ya ce, ya sunanka samari? Na ce haka aka yi. Ya ce me kake nufi? Na ce haka aka yi. Kowace tambaya mun sai in ce haka aka yi. Sai ce na san arana, in ba motsatse ba wa zai faɗa ɗakin wani ya ce wai turo shi aka yi? Lalle aljaninsa ne suka turo shi. Ya sa aka kai ni gidan mahaukata aka sa a turu. Da wazirin garin ya ji labari ya ce ƙarya nake, lafiya ta lau. Saboda haka sarki ya taho gidan mahaukata bayan an kwana 7 wai don ya jarraba ni. Ya sa aka kira ni ya ce ina sunanka? Na ce mai yan gabas. Ya ce yau wace rana? Na ce Juma'a. Ya sake tambaya ta wanne wata muke ciki? Na ce Shawwal. Sai na ji fadawa na cewa ya tonu. Sarki ya sake tambaya ta, ka san Allah? Na ce haba, wane ne bai san Allah ba? Ya ce ina yake? Sai na ce a raina ya kamata in yi shirme ko ɗan kaɗan, kada su ce dama ƙarya nake. Saboda haka sai na miƙe na nuna kashedi na sama. Nufi na Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Ne ta tiƙa rawa kaina a sama, sai mutane suka bushe da dariya. Aka ce lalle na motsu, amma na kusa warkewa. Sarki ce babu, ba hauka ba ne, wauta ce. Sai sallame ni. Wata juma'a bata dawo ba, Sai da aka naɗa ni sarkin wawaye, sunan sarauta kuwa wawan sarki. Na samu shiga, abin har ba a magana, ba a ƙulla komai a garin sai da ni. Ana nan ana haka, ran nan sai babban ɗan sarki ya tara mu, wato manyan fadawa, ya ce yana gayyar mu mu je mu yashe wa iyalansa masai nan, wato bai da kowa ya shiga gidansa ba sai mu yardaddun ubansa. Saboda haka duk muka ɗunguma muka je gidan muka fara aiki. Kowa yana yi yana zubar da yawo dan wari, ni ko ina ta waƙa. Cikin waƙan nan tawa nake zubar da yawo, ba wanda ya gane abin da nake. Da ɗan sarkin na ya ga fadawa na zubar da yawo haka, sai zuciyarsa ta ɓaci, ya ce musu, in kashin ya faye wari, ku bar shi mana ku huta. Wacce irin shegantaka ce haka, a sa ku aiki kuma kuna zubar da yawo? Da abinci ne sarki ya kawo muku, da yanzu kuna nan kuna hannu baka hannu ƙwarya. Da faɗan sarkin ne ya tunzura haka, sai ya tafi ya gaya wa ubansa abin da fadawa suka yi masa. Ya ce ni kaɗai ne ban zubar da yawo ba. Ya ce maimakon zubar da yawo in yi tsaki, sai waƙa ne ta yi. Da sarki ya ji haka sai ya fusata, ya sa aka kira su duka, ya bi su da ɗaiɗai da ɗaiɗai, ya sullube uwa da uba. Na ƙwace su da kyar. Wannan abin da na yi ya ƙara min girma ga sarki da 'ya'yansa. Da na ga dai na cimma mutanen garin na haka, sai na ce kai, bayan ci fa zama an ce tsaye gumi ne. Saboda haka ran nan na tashi na je ga sarki, na ce masa ina so in yi gaba kaɗan, amma ina dawowa bayan kwana 3. Na ba shi dukiyata duk, ya ajiye min sai na dawo. Ni ko na ci gaba neman ruwan Bagaja, wato abin da ya rabo ni da garinmu.